Assalamu alaikum wa rahmatullah, suna na Fizo ba wanda aka fi sani da Official. Kamar yadda na saki wannan bidiyo a TikTok ɗina na wannan mata da take neman gwamnati ta shigo domin ta karɓa mata haƙƙinta na albashi, to alhamdulillahi gwamnati tana ƙoƙari ta ga ta nema wa matan nan haƙƙinta, kuma an hukunta waɗanda suke da wannan ruwa da tsaki na riƙe mata albashi. Sannan kuma akwai ƙungiyoyi da kamfanonuwa da mutane dai suke son su bata gudunmawa, musamman dai a lokacin da ta yi bidiyon ko kuma aka ɗauki bidiyon, ba mu yi zaton cewa abin zai tafi haka ba, kuma mutane sun yi alhini, sun kikkiraye ni. Akwai mutane da dama da suna da namba na sun tattabbaye ni ya za su samu wannan mata, ya za su ga wannan mata, ya za a kama musu wannan mata. To ni kaina wannan mata yanzu haka ina ƙoƙarin na ga mun ƙara haɗuwa, domin mun haɗu ne da ita a gurin da nake siyan siminti, muka naga tana ta ƙoƙarin neman yin bara ko kuma tana yin bara. Na ce insha Allahu zan taimake ta, zan yi uploading bidiyo da bayanin ta domin mai girma gwamna ya ji, hankalinsa ya karkato kai, kuma ba ita ba, dukkanin waɗanda suke 'yan shara da kuma wasu waɗanda suke masu ƙanana ne wanda ba su iya ganin gwamnati ba ko kuma ba su da hanyar da saƙonsa zai isa gurin gwamnati, sai ka ga an tauye su ta dalilin haka. To muke so gwamnati ta farga ta duba irin wa'annan domin magance musu irin wa'annan matsaloli. Kuma insha Allahu wannan kuka nata ya je, sako ya je, domin akwai wa'anda da dama sun kira ni domin a kawo wannan mata. Kuma kamar yadda aka faɗi cewa tana a Na'ibawa layin Ɗan Hassan, mutanen da suka santa na tabbata sun yi ƙoƙari sun yi introducing ɗinta zuwa gurin gwamna. Kuma hakan ma insha Allahu mu ma da muke ƙoƙarin mu ga mun yunƙura domin mu taimake ta, ba za mu watsar ba. Za mu yi ƙoƙari mu ga bayan yunƙurin da gwamnati ta mata, mu ga mu ma wannan hali za mu yi domin mu taimake ta, musamman irin waɗanda suke son su ba da gudunmawa, su ba da tallafinsu domin a taimaki wannan mata. Hasali ma yadda take da mara lafiya a gida wanda yake da lalura ta kurumtaka ko kuma yake da lalura ta rashin ji, to Allah ya bashi lafiya. Kuma insha Allah shi ma za mu ziyarce shi domin mu ga irin halin taimakon da za mu bashi. Dukkanin wanda yake son zai taimaka wa wannan mata, insha Allah bayan taimakon da za mu, mu ma za mu ga cewa mun taimaka domin mutane su samu damar taimakawa a cikin wannan abin da ya faru, musamman waɗanda suke da sha'awar su ga sun taimaka wannan mata, za su iya ba da gudunmawarsu daga ₦1 har zuwa abin da ya sawwaka a cikin wannan akawun da kuke gani domin a taimaka wannan mata. Muna fatan Allah Ubangiji ya taimake mu, mu ma ya amshi addu'o'inmu da muka yi akan irin wa'annan abubuwa. Allah ya ba wa kowa lafiya da kuma fitarwa da mutane da suke riƙewa haƙƙi a gurinsu su farga su san cewa kowane irin lokaci asirinsu zai iya tonuwa, kuma Allah zai hukunta su, ya sa su gane, su fahimta, su san cewa akwai marayu a ƙasan wa'anda suke, akwai kuma wa'anda suke marasa ƙarfi da sai sun ba su za su samu damar ci da gidansu da iyalinsu. Wassalamu alaikum.
Ki bayani.
Eh?
Me ya faru, Hajiya?
Me ya faru? Wallahi kuɗi wata 7 muka bi yallaɓai. Kuɗi wata 7 'yan shara. Kuma wallahi Allah baban bola ke biyan mu. Kuma wallahi baban ba.
Waye baban bola ɗin?
Baban bola kamfani.
Kamfani baban bola?
Eh, yau ba kamfani baban bola Allah.
A ina kike yin sharan?
A gadin da wajen hauzi. Wajen hauzi.
Wata nawa ba baki kuɗi ba?
Wata 7.